Big Ladies kashi na 8. Wani ɗan iskan kallo ta bi shi da shi tana fitar da harshen waje waje tana lasa lips ɗinta, ga duka hannuwanta akan breast ɗinta sai matsa ƙafafu take. Shi ko kallon juna suka yi da ɗayan ya ce, "Tina Marwan, Chief of Big Ladies, ya aka yi ne?" "Ah, nothing," ta faɗa tana yawo da hannuwanta tare da ɗaura hannunta a setin ɗin shi, domin haka kawai ta jiyo tana so ta yi tarayya da namiji. "Oh baby," ya faɗi yana ƙara danna hannuwanta a wurin. Shi kwa ɗayan cikin sauri ya rintsa idon shi dafa stick ɗin shi saboda zaburar da ta yi, domin ji yayi kamar shi ta riƙo. Ganin yanayin nashi ya sa Tina ƙarasa wurin mota ta buɗe ƙofar baya. A take HQ ɗin Kusfa ne ya yi musu welcome. Bayan duka matan sun samu gamsuwa kannan su ma suka ba da kai bori ya hau. Sarrafa su sai waɗannan big ladies ɗin ke cikin ƙwarewa da iya sarrafa namiji, abin ba a cewa komi. Gaba ɗaya sun gigita soldiers ɗin nan. A taƙaice dai ba su suka bar juna ba sai da kowacce ta sami yadda take so. Kannan suka yi wanka cikin jin daɗin abin da aka yi musu ba tare da nadama ko baƙin ciki ba. Falo suka dawo bayan kowacce ta shirya, kannan suka shiga yin abin da ya kawo su. Nisa Arisha ta yi tana duban Jamil ta ce, "Captain Jamil, abin da muke so shine da zaran ya shigo Japan ka gaya mana please, ko ka ba mu address ɗin shi mu same shi a can. Gaskiya kam ciwon saniya." Ta ƙara faɗi, don wannan abin da ya wa 'yar uwanmu dole ne ya karɓi hukunci. Shi kenan, kar ku damu, da ya shigo zan kira ku. Ina ga zai fi akan ku same shi a can. Amma kun san waye Janar Ashfaq Ahmed Billa kuwa? No, ba mu san waye shi ba kuma ba ma buƙatar mu sani. Abin da muke so yanzu kawai shine ya san su waye Big Ladies kuma ya san cewa ya taɓo su, ya san cewa ba a taɓa su a zauna lafiya. Duban juna suka yi Jamil da Asif, kannan suka girgiza kansu a tare suka ce, shi kenan, ba ku da damuwa, da ya zo za ku ji insha Allah. Ok, mun gode sosai, suka faɗi a lokacin da suka yi miƙewa tsaye za su bar gidan. Har parking space su Jamil suka musu rakiya sai da suka ga tafiyar su kannan suka koma cikin gidan, zuciyarsu fal mamakin Big Ladies da suke son faɗa ma wanda ba su san wane ne shi ba. Lagos. Daddy ne ya kira Janar Ashfaq Ahmed ya tambaye shi akan zancen auren da ya masa, kuma ya ƙara jaddada masa cewa shi fa lallai aure ke son ya yi kamin ya koma. Haka ya sa Daddy ya yanke shawarar zuwa Abuja gobe domin da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Ammi kuwa da farko hankalinta ya tashi sosai akan zancen auren da Ashfaq ya yi, amma da ta tuna shirinta sai ta ji komai zai zo mata da sauƙi. Haka yasa ta samu damar rarrashin Jidda akan cewa ta kwantar da hankalinta, aurenta da Ashfaq kamar an yi an gama ne. Washe gari da sassafe Daddy ya shirin zuwa Abuja shi da wasu abokanan shi da kuma ƙanin shi Alhaji Ibrahim domin nema wa Ashfaq auren Muzilat. Abuja, zaune suke cikin hospital suna cin abinci, Zilat na waya da ya Sharif akan ya zo ya ɗauke ta domin Ashmat ce ta kawo ta ba da mota ta zo ba. Wayar Ashmat ɗin ce ta yi ƙara, ko da ta duba sai ta ga Daddy ne. Cikin sauri ta ɗauka tare da sakin kukan shagwaɓa tana faɗin, "Daddy, shine jiya na ta kira baka ɗaga wayar ba ko?" Cikin rarrashi Daddy ya ce, "Yi haƙuri autan Daddy, ina busy ne lokacin. Kin ji?" "Tam shi kenan Daddy, ina wuni, ya gida, ya aiki, duka lafiya ƙalau alhamdulillah. Yanzu kina ina ne?" "Ina cikin hospital ne ni da bestie muna lunch." "Wace ce bestie, autan Daddy?" "Muzilat ce Daddy, wanda Big Brother zai aura, ita ce fa wanda muka yi magana a kanta jiya," ta faɗa a daidai lokacin da take barin falon ta fito cikin ƙofar gidan. "Ok, na gane, to yanzu dai gidansu zaki kwatanta min, ga mu cikin Abuja." Wani irin ihu Ashmat ta saki cikin jin daɗi ta shiga wasu daɗin su kwatancen gidan. Daga ƙarshe ta gaya masa sunan mahaifinta tare da cewa yanzu za ta kira yayin Muzilat ɗin ya yi musu iso. Aiko Daddy ya ji daɗi sosai. A haka suka yi sallama, ita ko ta shiga kiran ya Sharif ta gaya masa komi, kannan ta koma ɗakin Zilat, bata ce mata komi ba, ita ma bata gaya mata ba komi. Haka suka ci gaba da cin abincin. Su Daddy suna isa ƙofar gidan su Zilat, motar ya Sharif na isowa. Buɗe musu gate aka, suka danna hancin motar ciki, bayan sun yi parking suka fito. Da sauri ya Sharif ya ƙaraso gurinsu yana gaida su cikin girmamawa da karamci, kan yi musu jagora zuwa ɗakin baƙi kamun Abba ya iso. A kawo musu abinci da abin sha. Da kanshi sai faman tarairayar su yake cikin farin ciki da jin daɗin ganin su. Haka ba ƙaramin daɗi ya wa Daddy ba da ma sauran matafiyan baki ɗaya. Sun sha ruwa kannan suka sha kayan fruit. Suna zaune suna fira tare da yara Sharif kamar sun san juna. A haka Abba ya same su shi da ƙanin shi. Cikin mutuntawa suka gaisa kannan suka yi wa Abba bayanin abin da ya kawo su.
Ni dai sunana Alhaji Ahmad Bello. Na san baka san ni ba, ni ne mahaifin Ashmal. Ƙawar yarinyar wurinka Muzlat, Daddy ya faɗa. Masha Allahu, sannunku da zuwa. Aiko Alhaji Ashmad bata gaya min zuwan ku ba wallahi. Inda zan fita fa da sai dai ku jira ni. Murmushi suka yi a tare kannan Daddy ya ce, aiko ba komai Alhaji, ita ma bata san da zuwan mu ba. Dama mun zo ne mu nema wa yaron guri na auren yarka Muzlat idan ka amince. A a a a, masha Allah, gaskiya kuwa na ji daɗin wannan zancen Alhaji. Haka ne ya sa muka zo da kanmu mu same ka domin ba mu buƙatar abu ya ja lokaci. A nan Daddy ya ba wa Abba labarin da Ashmat ta bashi na cewa Muzlat bata san da auren ba kuma ta amince. Aiko ba ƙaramin daɗi Abba ya ji ba, haka ya sa kamun su Daddy su tafi sai da suka shaida ya ba mu Ashfaq auren Muzlat kuma aka biya sadaki tare da sanya ranar aure nan da sati 2 masu zuwa insha Allahu. Cikin farin ciki suka yi sallama da juna kannan su Daddy suka tafi. Tun a mota Daddy ya kira Janar Ashfaq, yana ɗauka ya ce mashi, "My son, albishirinka." Limshe kyawawan idon shi kamin ya ce, "Goro," Daddy ya faɗa kamar baya so. Cikin nishaɗi Daddy ya ce, "Alhaji Abdulsalam ya baka auren Muzlat kuma an sa muku rana aure." Ajiyar zuciya Janar Ashfaq ya saki kamin ya ce, "Masha Allah Daddy, thank you so much." Murmushi mai sauti Daddy ya kanne na faɗin, "Gaskiya son, kana son yarinyar nan sosai. To Allah ya sa matarka ce har aljanna, amin," ya faɗi yana yanke wayar tare da kafe ta da ido kamar mai kallon mutum. Shi dai ba zai ce ga yanayin da yake ciki ba, farin ciki ko akasin haka, amma dai ya san ko ba komai Angel ɗin shi za ta yi farin ciki sosai. Ashmat ma a waya Daddy ya sanar da ita duk yadda aka yi. Aiko ta yi farin ciki sosai kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Duk yadda Zilat ta yi da ita ta gaya mata me take yi wa murna, ƙin gaya mata ta yi, haka ya sa ta ƙyale ta. Ko da Muzlat ta koma gida, a falo ta same su dukansu sai murna suke. Abin ya bata mamaki matuƙar, amma bata ce komai ba, haka ta gaida su ta shige bedroom ɗinta. Daddy na koma gida ya samu Ami ya bata labarin sun nema ma Ashfaq mata har an sa rana. Aiko ta ce bata san zancen ba. Cikin tashin hankali da rashin mutunci ta ce, "Me kake nufi da ka nema ma Ashfaq mata? Me ka maida ni? Kuma ya kake so na yi da Jidda da ya ɓata rayuwa?" Kamar ya ɓata mata rayuwa, me kike nufi? Eh mana, ai dole ka ce min me nake nufi tunda kuna ƙoƙarin ƙulla zalunci, ba kwa son mu rufa muku asiri. To tunda abin haka ne, bara ka ci in gaya maka, yau duk a yi ta ta ƙare. Ashfaq dai ya yi wa Jidda fyaɗe sai da ya mata fata-fata a gidan nan. Saboda gudun ɓacin ranka ne yasa na ce a bar zancen kawai, dai zan yi magana ya aure ta, amma shine dan munafunci da son kai zaka aurawa ɗan iska. Tas ta ji saukan marin da ya hana ta faɗin abin da ta yi niyya. Cikin tafasar zuciya Daddy ce, "Ban haifi ɗan iska ba kuma zan taɓa haifarsa ba a cikin zuri'ata. Duk da cewa na san cewa waye Ashfaq, amma ba zan yi shaida ba cewa ba zai yi ma Jidda fyaɗe ba, domin idan mace da namiji suka keɓe, na ukunsu sheɗan ne. Kuma tabbas tunda kowannensu yana buƙatar abokin rayuwa, ba zan yi jaya da wannan ba, sai dai zan bincika Ashfaq ɗin. Idan da gaskiya wa Jidda fyaɗe, na san ba zai ɓoye min ba, domin Ashfaq baya ƙarya ko da za a kashe shi. Kuma idan bai yi ba zan gane tabbas. Kuma idan har ya yi mata fyaɗe, ba makawa sai ya aure ta. Amma fa ki sani, idan har sharri kika yi masa, ke kanki har yanzu baki san waye Ashfaq ba, labarinsa kike ji. Wallahi kowane hukunci ya ɗauka a kanku ba zan kalle shi ba. Eh, na ji, ka je ka bincika ɗin, ai shi ya san yayi. Kuma wallahi wannan marin da ka mun bashi ka ɗauka." Daddy bai ƙara bi ta kanta bai fice daga ɗakin a fusace. Haka ya sa ta mara masa baya, a tunaninta maganin boka ne ya aiki akan Ashfaq, ba zai iya musawa ba. Sai dai kash, abin da bata sani ba shine Yusra ta wanke maganin.
Daddy na fita part ɗin shi ya nufa, kamin ya ƙarasa suka ci karo da shi zai fito a daidai ƙofar bedroom ɗin Suraj. Kallon tsaf Daddy ya musu kamin ya ce, "Ashfaq." Shi kwa shiru yana kallon Daddy cikin mamaki domin ya san tabbas abin da zai gaya masa abu ne mai muhimmanci. Nisa ya yi kafin ya ce, "Na'am Daddy." Nisa Daddy ya cikin dakiyar murya ce, "Me tsakaninka da Jidda?" Cikin ran shi nanata sunan Jidda yake domin shi bai ma san waye Jidda ba. Ya ɗan jima yana tunanin wace ce Jidda. Ganin ya kasa tunawa ya sa ya ɗago yana duban Daddy ya ce, "Daddy, wace ce haka?"
Harara Daddy ya balla masa tare da ya ce komi ba, domin ya fara jin haushin Janar Ashfaq ɗin saboda yadda yake magana cikin ko in kula. Shi ko ɗan turo baki ya gaba kamar ƙaramin yaro ya ce, "Seriously fa Daddy, ban san akan wa kake magana ba." Jin abin da ya faɗa ne ya sa Daddy Ya ce wa Khalil da ya shigowar shi kenan ya faɗa ma Ashfaq ɗin wace ce Jidda. Kuma a daidai wannan lokacin Ammi ta iso wurin tana kumfar baki. Yarinyar wurin yayar Ammi, Big Brother, ita ce wadda ta je ta kai ma abinci lokacin da ka dawo daga Japan? Dan taɓa baki Ashfaq ya kane ce, "Ok, na gane. Tunda ka gane, sai ka gaya min abin da ke tsakaninka da ita," cewar Daddy. "Nothing fa, me zai haɗa ni da ita?" Ya faɗa cikin ƙosa zai raɓa ya wuce su cikin hargagi. Ammi ta ce, "Abin da ke haɗa kowane ɗa namiji da mace shine haɗa ka da ita." Shi dai bai ce komai ba. Ko juyawa bai ci gaba da tafiyar shi cikin kuzari. Muryar Daddy ce ta dakatar da shi inda yake faɗa ma Ashfaq, "Fyaɗe kai wa 'yar mutane." Ai ko cak ya tsaya, bai juyo ba kuma bai tafi ba. Shi ko Khalil ido ya waro shi da Suraj da ya fito daga bedroom ɗin shi kenan jin hayaniyar da ake. Shi ko Daddy ƙarasa ya kusa da Ashfaq ɗin ya ce, "Ka amsa mu Ashfaq, da gaske fyaɗe kai mata?" Ina kuwa zai amsa tunda ya san ya aikata? Ai kunya ba za ta bar shi ya amsa ba. Kawai idan za ka yi hukunci kai. Shi kuwa Ashfaq idon shi ya rintse da ƙarfin gaske, zuciyar shi na tafasa kamar za ta tsage a ƙirjin shi ta fito. Ganin bai ce komai ba ya sa Daddy ya fara tunanin ƙarya ce ake mai. Domin idan bai yi abu ba aka ce yayi, baya cewa komai, sai dai abin da zai aikata shi zai ba mutumin amsar tambayan shi. Kallon Siraj ya ce, "Kira min yarinyar."
"Ok Daddy," ya faɗa tare da nufar bedroom ɗinsu. Ko minti 2 bai da tafiya ba suka dashi da Jidda kanta a ƙasa. Sai da Daddy ya ƙare mata kallo yana karantar yanayin ta kannan ya ce, "'Yata, ki gaya min gaskiya, wai da gaske ne yayanku ya miki fyaɗe?" Ƙara dukar da kai ƙasa ta yi kannan ta ce, "Eh Daddy," tare da fashewa da kukan ƙarya. Kowa a gurin shiru yayi yana kallon ta cikin tsantsar mamaki. Shi ko Ashfaq ya ɗago kan shi yayi ya dube ta kannan ya shiga takuwa zuwa inda take. Ganin haka ya sa ta fara ja da baya cikin tashin hankali, shi kuma yana biye da ita. Ita bata tsaya ba sai da suka kai ƙarshen bangon falon. Hannun shi ya sa ya ɗago ta tare da ɗaurawa a gefen wuyanta yana shafa a hankali yadda za ta ji daɗin abin sosai. Ga idanuwan shi sun yi jazir kamar wuta. Ya matse ta sosai yadda kowannensu zai iya jin numfashin wani. Ita ko limshe ido ta fara yi lokacin da ta ji hannuwan shi na yawo akan fatar wuyarta zuwa kunnenta. Tsigar jikinta sai tashi take. Ami kuwa baƙin ciki ne kamar ya kashe ta, domin ko Jidda ɗin kishinta take. Cikin takaici da ƙunar rai ta ce, "Me kake mata haka? Ko a nan ɗin ma fyaɗe za ka ƙara yi mata a gabanmu domin mu tabbatar?" Shi dai Janar Ashfaq bai ce komai ba sai ƙara ruɗa jikin Jidda da yake, sai da ya gama kashe mata jiki gaba ɗaya kannan ya janye hannuwan shi tare da balla mata harara, kannan ya juyo gun Ami ya ce, "Da ni da ita waye muke kama da mai buƙatar wani da har kike tunanin wannan za ta ishe ni kallo ma?" Cikin sauta ce, "Gaya ma kuwa, ai kowa na kallon abin da kake mata amma kake faɗin bata ishe ka kallo ba. Kenan sai waccan karuwa ita ce ta ishe ka kallo ko? To wallahi a hirɗinka, domin in dai ina numfashi bata isa ta aure ka ba, domin wannan jikin naka mallakin Jidda ne ita kaɗai, domin ita ce ta fara sanin ka a ɗa namiji, saboda haka ba wata wata za ta ƙara sanin haka har abada."